نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na Ibn Baz don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafin na Sharhu Nawaqid Islam, da ƙarin bayani akan abubuwan da suke hitar da mutum daga musuluncinsa, su tuɓe sa daga musuluncin nasa. Yana musulmi amma ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan, to ya zama ba musulmi ba, ya hita daga sunan musulunci. Sanin su yana da muhimmanci. Har yanzu na cikin muqaddima ta Salih al-Fawzan. Muqaddiman da ya a cikin wannan littafi ya muna bayani me nawaqid. Satin da ya gabata ya bayyana me ake nufi da nawaqid din, sai ya kawo sunayen da ake faɗi akan mi nawaqid din. Wasu malamai suna ce musu mi asbabu rida, sabuba ko ayyuka wanda suke sa mutum ya ridda, ya hita daga musuluncin ma gabaɗi, ko anwa ko nau'uka ko kala ayyukan da suke sa mutum ya ridda. Sai ka muna ma'anar ridda da kanta da ayoyin da suke tattauna akan ridda. Sai muka tsaya akan hadisi wanda ya nuna cewa jinin musulmi bai halatta ba, da ya kawo hukuncin murtad kan wanda ya ridda, mai hukuncinsa kisa. Kisa shine hukuncin wanda ya ridda. Har ya kawo wannan hadisin dalili akan haka: la yahillu damu mar'in muslimin illa bi ihda salasin. Jinin mutum musulmi bai halatta ba sai ta ɗaya abubuwa guda uku nan. Sai ta asayyibu zani wan nafsu bin nafsi wat tariku li dinihi al mufariqu lil jama'ati. Wat tariku li dinihi, wannan shi mahallu shahid, wanda ya watsi da addininsa, ya warware musuluncinsa ta hanyar waɗannan abubuwan, to ya ridda, ya fita daga musulunci gaba ɗaya kwata-kwata. To sai ya kawo mana hadisi, za mu ci gaba da muqaddima. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man baddala dinahu faqtuluhu. Wannan hadisi ya inganta, Bukhari ya rawaito wannan hadisin da Abu Dawud da Tirmizi da Ahmad bin Hanbal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: man baddala dinahu faqtuluhu. Duk wanda ya canza addininsa, to me hukuncinsa, me ya sakamakon nashi? Faqtuluhu, ku kashe shi. Bai da wani hukunci in ba kisa ba. Ya canza addininsa, ya zama Kirista, musulmi ya shiga musulunci, to dan shi musulunci idan ka sawo kanka a ciki, to ba ke ba fita, ba abun da ba a ja da baya sai musulunci kawai. Duk wani abu ka iya sa kanka ka ja da baya in ba musulunci ba. Musulunci, ka shiga musulunci, to ba ke ba fita sam sam. Kana fita, to hukunci ka kisa. Zai kawo mana hukunce hukunce da ya shafi wannan abubuwan da abun da ya kasance a kusan za ko bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan mutane wanda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai suka watsi da addininsu, suka ridda. Me Abubakar Siddiq ya ɗauka mataki a kansu? Wani mataki ya ɗauka a kansu? Ya yaƙe su. Kuma kun san cewa yaƙin shi musulmi da kansa bai halatta ba, amma idan ya bar addininsa to yaƙansa zai. To shi zai tattauna a kansa yanzu ƙarƙashin wannan hadisi: man baddala dinahu faqtuluhu. Duk wanda ya canza addininsa to a kashe shi. Sai yake ce: fa in kana murtadduna jama'atan lahum shawkatun fa innahum yuqatalun. Idan wannan wanda suka ridda mutane ne masu yawa, jama'a ce mai yawa, mutane ne masu yawa, me hukuncin su? Kuma lahum shauka, Suna da yawa kuma suna da ƙarfi. Kaga zan ce a ce su musulunta bai, ku dawo, ku dawo a musulunci bai, to yuqatalun, ya kansu za'i. Shugaban musulmi yanda Abubakar Siddiq ya zai faɗi mana a nan ga zai tara musulmi a je a yaƙe su, a dole sai sun dawo a cikin musulunci ko a kashe su. Wannan shi hukuncinsu. Ba kaman kafirai bai na asali, shi kafiri na asali ba a mai haka. Farkon da'awar shi ake zuwa ga musulunci, ka musulunta. Kafiri na asalin na ƙi musulunta, to ka biya jizya, ka zo nan garinmu ka biya jizya, ka riƙa biyan mu jizya, ka zamna kan kafirci, ka dinga dawo baka musulunta ba. In ya gana riƙa biyan jizya, ba ruwan kowa da shi, ya zamna gidan shi ta kafircinsa, ya ta shan giyansa, ya ta cin nama aladensa a cikin gidan shi, ba matsala. Amma dai jizya, ya riƙa biyan jizya. Kun ga wanda ba a kashe shi in dai ya yi wannan sharaɗin, ya biya wannan, ya sauke wannan nauyin, wannan kafiri na asali ba a taɓa shi sam sam. Amma idan mutum ya musulunta sai ya ja da baya, to wannan shine hukuncinsa. Gashin zai mana bayani shi malam. Sai shi fa in kana murtaddun jama'atun, idan wanda suka ridda suka ja da baya suka yi watsi da musulunci mutane masu yawa, fa innahum yuqatalun, to za a bi su a yaƙe su. Kama qatala Abubakar Siddiq al-murtaddin. Kun ga dalili me dalili? Dama annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. To ga Abubakar Siddiq, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yawancin mutane sun ja da baya, sun kafirce ma musulunci. To Abubakar Siddiq lokacin shine khalifa, sai ya yaƙe su wani murtaddi, sai ce hatta akhda'ahum lil islam, sai da ya sanya suka dawo, yawancin suka dawo cikin musulunci, yawancin su. Wa qutla man qutla minhum ala riddatihi, amma sai ya kashe wanda aka kashe a cikin su akan riddarsa, akan cewa ya ridda an kashe shi, ya kansu shi Abubakar Siddiq. Wa taba man taba minhum, wanda ya tuba da cikin su ya dawo musulunci, shi ke san ƙyale shi ke da wannan shi hukuncin su, a bi su da yaƙi, wanda ya ƙi a kashe shi, wanda ya kuma yi na'am ya tuba shi kenan ya dawo musulunci, a ƙyale shi. Wannan shi hukuncin murtaddin kan. Faqatalahum radiyallahu anhu muhaqqiqan bizalik. Shi Abubakar Siddiq ya yaƙe su, me yasa? Saboda ya inganta wadin Allah subhanahu ta'ala ko ya aiki da wannan ayan. Wadin Allah subhanahu ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda zai ja baya da addininsa, ya watsi da addininsa, ya watsi da addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Da sannu Allah subhanahu ta'ala zai zo da mutane wadda suna nuna so zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shi ma Allah subhanahu ta'ala ya yarda da su. Azillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kai ne akan mu'mini, a'izzatin 'alal kafirin, masu bawaya ne akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi saboda su bunƙasar da addinin Allah subhanahu ta'ala, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargi mai zargin ko ba wai ka zarge su akan wannan abun, ba ruwansu, sun san me suke yi. To wannan aya, qala ulama, ma da yake cewa malamai suka ce akan wannan aya, sai suka ce hadhihi al-ayatu nazalat fi Abi Bakr Siddiq wa ashabihi. Wannan ayar ta sabkan dangane da Abubakar Siddiq, da shi take zantawa, shi ne na farko wadda ayar ta shahe shi, shi da sahabbai wadda suka yi zaman da shi, alladhina qatalu al-murtaddin, wadda suka yaƙi wadda suka ridda, wadda suka hita daga addinin su. To wannan ayar akan Abubakar Siddiq ta sabka da ashabu. لأنه يخبر تعالى عن المستقبل. Me yasa malamai suka ce? Saboda Allah subhanahu ta'ala yana ba da labari ne akan abin da zai kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan gaba bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce man yartadda hada fi mustaqbal, man yartadda aka amfani da fi'il mudari saboda a nuna wa cewa wannan aiki zai kasance a gaba. Man yartadda an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqawmin, duk wanda zai watsi da addininsa na musulunci, to da sannu Allah subhanahu ta'ala zai kawo an su mutane Wanda za su nuna suna son addini kuma suna jihadi fi sabilillah. To wannan ayan ta sauka ne dangane da Abubakar Siddiq, wanda ya yaƙi murtaddi wanda suka watsi da addinin su lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wa sawfa ya'ti Allah, da sannan Allah subhanahu ta'ala zai kawo waɗansu mutane. Ja Allah bi Abi Bakar, malaka ce Allah subhanahu ta'ala sai kawo da ya kawo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, faqatalu al-murtaddin, sai suka yaƙi wa'annan wanda suka ridda. To wannan a jumulce kenan, a dunkule hukunci wanda ya ridda, wanda suka ridda kenan. Idan jama'a ne yaƙin su zai ba a ƙyale su. Zai faɗi ma me sababin. Yace wa in kana murtaddu shakhsan wahida, amma idan ya kasance mutum ne guda da ya ridda, ya sake musulunci, ya watsi da musuluncinsa, fa inna yu'khazu istitab, damƙe shi za'i, a kama shi a ce ya tuba ya koma, ka dawo ka musulunta. Fa in taba, idan ya tuba to yayi tubar shi ta zama karɓaɓɓiya, ba kamar matsahi ba ne ba. Wa illa qutila, amma idan ba shi ba, bai dawo ba, yake bai dawo a cikin musulunci, to kashe shi zai. Wannan idan mutum guda ne kenan. Dama idan jama'a ya bayyana wa ya za a yi da su, me hukuncin su? Ya kansu za'i, ya kansu za'i. Jama'an ba sa dawo, ba sa tuba, to dole a yaƙe su. Amma idan mutum guda ne, za a ce ka dawo cikin musulunci, ka dawo ka karɓi musuluncin naka. Idan ya gyara musuluncin nashi shi kenan, amma idan ya ƙi sai a yaƙe shi. Shi ne fa in taba wa illa kuti. Wa laysa huwa mislu al-kafir al-asli. Mala yake cewa wannan murtad wanda ya ridda ya bar musulunci, ya shiga musulunci kuma sai ya da baya, ba ɗaya yake ba da kafiri na asali, ba Yahudi ko ba Kirista misali, ba ɗaya yake da shi ba. Li'anna al-murtadda Arafa al-haqq, saboda shi kan wanda ya ridda ya gane gaskiya, sai da ya gane gaskiyan ga gaskiya sai bita, Arafa al-haqq wa dakhala fi din Allah bi ikhtiyarihi wa taw'ihi, kuma ya shiga addinin musulunci ne da zaɓinsa, da sonsa da zaɓinsa, ba wanda ya tilasta mai. Dama la ikraha fi din, ba a tilasta ma mutum ya shiga addini. Kafiri ba a tilasta shi a ce ka zo ka karɓi musulunci da ƙarfi, ba a la ikraha fi din. Amma idan ya gane cewa musulunci ne gaskiya sai ya musulunta, to fita kuma yana da wuya. Dan shi wa dakhala fi dinillah bi ikhtiyarihi, wannan murtaddi wanda za a mai wannan hukuncin ya shiga ne addinin Allah subhanahu ta'ala da sonsa da zaɓinsa. Wa atarafa anna al-islam huwa al-haq, kuma ya tabbatar cewa musulunci shine ha gaskiya, musuluncin nan shine gaskiya. Fa idza tadda fa hadha tala'ubun minhu bid-din, idan ya ridda ya ja da baya, wannan zai yana nuna cewa wasa yake so yi da addini, yana so ya mai da addini abun wargi, abun wasa. To addinin musulunci ba a yi wasa da shi. Da kawo musulunci shi kenan kawo musulunta, ba ke ba ja da baya. Li'annahu Arafa al-haq wa dakhala fihi. Me yasa ya nuna cewa wasa yake da musulunci? Saboda ya san gaskiya, ya imani cewa musulunci shine addini na gaske. Wa dakhala fihi, kuma ya shiga. To fa idza tadda fa innahu yuqtalu himayatan lil-aqidati, idan ya ridda ya watsi da musulunci za a kashe shi, saboda a kiyaye addini, ka a da addini wajen wasa. Addinin musulunci kenan, ba abubuwan na wasa na wargi. Ka gane shi, ka shiga da kanka kuma ka ja da baya, a wannan wasa ne zaka da addini. To dan shi ne aka ce to me hukuncin sa? Man baddala dinahu faqtuluhu, ku kashe shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi hadha min hifzi ad-daruriyat al-khams, wana da cikin kiyaye abubuwa da tilas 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 ne musulmi ya amfani da su ko mutane su yi amfani da su guda biyar kyan. Farkon su shine addini, a kiyaye addini. Addini shi kiyaye su ake. Musulunci kuma ana kiyaye shi idan mutum ya shiga ba shi ba fita. Fala yutrak ad-din ul'ubatun liman yaslim thumma yartad. Ba bar addini ya zama abun wasa a hannun mutane ga wanda ya musulunta kuma ya sha da baya, ya watsi da addini. Wannan idan aka buɗe wannan ƙofa, ai dubunne za su musulunta kuma su ja da baya, dubunne su musulunta su ja da baya, wannan wasa ne. Amma duk wanda ya shiga ya fita ya watsi shi aka kashe shi, to wani wanda ya ga an mai wannan hukuncin, in ma ya tsaya kai ya musulunta sam sam, tun asalin ba zai musulunta ba, ya yi mishi da ya musulunta kuma ya kafirci. Na biyu kuma ba a samu wanda zai ja da baya, duk wanda ya musulunta shi ke na musulunta. Wannan shine hukunci na Musulunci. Wannan idan musulmi suna da ƙarfi, idan musulmi suna da dole tasu ta kansu. Amma yanzu ba dole ta musulunci. Wa isa ya kashe mutum idan ya ja baya ya yi watsi da musulunci, ya ce na zama kirista? Sai dai a ta yi ku dangin shi ku ta yi jayayya da shi kawai. Haka ne ko ba haka ba? Wani a kama shi a kashe shi, ya zama kirista, ya zama kirista, shi yana da incin kai, incin sani, yana da zaɓi kenan, shi da kanshi ya zaɓa. To musulunci ba haka ba. In akwai musulunci, dole ta musulunci, shugaba zai umarni a kama shi a mai a kashe shi, ba wani tsoron da za a yi. Amma yanzu musulunci ya rauni, musulmi sun raunata, shi kenan babu doka na musulunci, babu dole ta musulunci, to sai a ta yin wasa da musulunci. Amma wannan zancen yana muku ne idan akwai dole ta islamiyya wata ke ta akan tsarin musulunci kenan. Dan shi yake ce bal yuqtal himayat lil aqidah min at-tala'ub, za a kashe shi saboda a kiyaye addinin musulunci daga wasa, daga wargi. Wa min al-murtaddin man yuqtal bidun istitaba. To a cikin wannan murtaddin wanda suka ridda, akwai da za a kashe shi ba tare da an ce ya tuba ba. Wa huwa man taghallazat riddatuhu, shine wadda riddar shi ta tsanani, ta tsananta, ya fita daga musulunci kuma yana zagin musulunci, yana zagin Allah subhanahu ta'ala. Wannan riddar shi ta tsanani, bayan ya fita da musulunci kuma ya tsaya yana zagin Allah subhanahu ta'ala, yana zagin addini. Ko da musulmi na cikin musuluncin sa ya zagi Allah subhanahu ta'ala, ai kisa zabi, ai mana kashe shi zabi. Balantana wanda ya kafirci kuma ya shiga ya musulunta, ya kafirci kuma yana zagin Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine ya ce wa huwa man taghallazat. Wannan ba amma nema cewa ya tuba, wannan kawai kisa za a yi. Fa inna yuqtal wa la yustatab, kashe shi za a yi ba amma neman tubarsa. Himayatan lid-din, saboda a kiyaye addini, wa himayatan li awwal ad-daruriyat al-khams, saboda a kiyaye daruriyat guda biyar wa'annan wanda musulunci ya zo da su, allati ja'a al-islam bi hifziha, wanda musulunci ya zo ya ce a kiyaye su, su ake cewa daruriyat al-khams. Yace wa dirasatu hadhihi an-nawaqid muhimmatun jiddan. Karatun wannan abubuwan wanda su nawaqid al-islam, abubuwan da suke warware musulunci guda 10 nan, suna da muhimmanci sosai. Sai ce wal ulama sannafu fiha musannafat, malamai sun wallafa littafai a kansu, littafai na musamman suka wallafa. Wa ja'alu laha makanan khasan fi kutub al-fiqh. Idan ka koma littafin fiqh, za ka ga malamai suna magana akan mi hukumul murtaddi, me hukunci wanda ya ridda ya bar musulunci, me hukuncinsa. Sai ta fi kulli kitabin min kutub al-fiqh, a cikin kowane littafi na littafin fiqh idan ka ɗauko shi, yaj'aluna kitaban, sai su sanya kitab, littafi, yusammuna, sai su sunanta mishi kitab hukm al-murtad, kitab hukm al-murtad, littafin da yake bayani akan hukuncin shi wanda ya ridda, au bab, ko su sa babu hukm al-murtad. Idan ka kowane littafin fiqh haka suke, fil mutawwalat wa fil mukhtasarat, a cikin manyan littafai da ƙananun littafai duk suna wannan hukunci. Qalu, suke cewa wal murtad huwa allazi yakfuru ba'da islamihi. Me murtad? Shi wanda zai kafirce bayan musulunci, in ma da i'tiqad bi qalbihi, in ma cewa akwai wani ƙoƙi a cikin zuciyarsa, ya ƙoƙi cewa babu Allah sam sam cikin zuciyarsa, ya ridda. Akwai sababin da yake jawo mutum ya ridda ya bar musulunci. To tana yi wa kasance wani ƙoƙi a cikin zuciyar shi, kawai musanta ya shiga musulunci kuma ya musanta daga baya ce babu Allah ma gaba ɗaya. To kun gani wannan i'tiqad cikin zuciyar shi ya ƙudurci, ya kulla cewa babu Allah, to wannan ya ridda. Aw shakkun yahsul lahu fi umuri ad-din, ko ya shakku a cikin wa'ansu ayyuka na addini, ya shakkun tashin kiyama, shakku yake. Duk wanda yake shakkun tashin kiyama ya hukuncin sa kafiri. Ba a so a yi shakku a cikin addini. Rukunin imanin nan guda shidda nan, idan kana shakku a cikin su ko ɗaya daga cikin su, to ka kafirci ma Allah subhanahu ta'ala. Ba shakku, sai dai ka sallama kawai. Amma mutum kana shakku, anya akwai kiyama, anya akwai azaban kabari, anya anya, to anya za ta saka kafirci. To shine au shakka yahsul, shakkun yahsul lahu fi umuri din, shakku ne zai a cikin wasu abubuwa na ayyukan addini. Aw fi'lin kana ka an yasjud li ghayri Allah, ko ya aikata wani aiki ya ma wani sujuda wadda ba Allah ba. Sujud ibada, Ba ma kowa sai Allah subhanahu ta'ala, sai mutum ya je ma wani sujuda, in ma gumki ne, in ma waliyi ne, in ma shehi ne, in ma koma mai kamar sujuda kuma ba Allah subhanahu ta'ala, ka kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. To wannan ta hanyar aikin ka ko aw yazbah li ghayri Allah, ko wanda zai ta yanka ya ma wani abun yanka ba Allah subhanahu ta'ala ba. Yanka ibada ce, yanka Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ake ma yanka. Amma ka je kama aljanni yanka misali, ka kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Duk wanda zai ma aljanni yanka, aljanni zai umurce ka ce ma kamar yanka kaza, zai biya ma bukatun naka ta hanyar bokaye da malaman bokaye misali, ta hanyar su za su umurce ka ma aljanni yanka. To da mutum ya ba wani abu yanka wadda ba Allah subhanahu ta'ala, ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala ta hanyar aiki kenan. Sai ta hadha fi'lun man fa'alahu faqad irtadda. Duk wannan ayyuka, duk wanda ya aikata su, haƙiƙan ya bar musulunci. Aw qawl bi an yatakallam bi sabbillah, ko zance ne ya furta ya zagi Allah subhanahu ta'ala, ya kafirci. Kalma guda sai ta sa mutum ya gangara cikin wutan jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal abda la yatakallam bi kalimatin la yulqi laha balan tahwi bihi 70 kharifan fi an-nar, ko tahwi bihi fi an-nar 70 kharifan. Wace kalma ce zaka furta ta baka ma san da ita ba, wallahi za ta nitsar da kai a cikin wutan jahannama ta hiyan shekara 70, ta hiyan shekara 70 ha a cikin wutan jahannama za ta nitsar da kai can ƙasa. Dama ita jahannama ai ƙasanta yahi zahi. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Makoman munafikai kenan. Waye munafiki? Man abtala al-islam, man abtala al-kufr wa azhara al-islam. Duk wanda ya koyi kafirci a cikin zuciyarsa amma sai ya bayyana musulunci a hili, shine sallah, shine azumi, amma a zuciyar shi babu wannan abu, bai imani da Allah, bai imani da ranar tashin kiyama, kawai saboda a ce mishi musulmi kawai. Wannan shine munafiki. To makon wata shine darkil asfal, yana can ƙasa, ƙasan kafiri a cikin wuta mai tsayin tsiya. Na'am, na'am, musallaki. Aw yazbah li ghayri Allah, akwai wata kalma aka ce musallaki. Aw yanzura li ghayri Allah, ko ya alwashi ma wani abu wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba, shi ma kafirci ne mai zaman kanshi. Da shi haza fi'lu man fa'alahu faqad irtadda, duk wanda ya aikata wannan abun ya ridda. Sai shi au qawlun bi an yatakallam bi sabbillah, ya zagi Allah subhanahu ta'ala. Duk wanda ya zagi Allah subhanahu ta'ala ya ridda, hukuncin sa kuma kisa. Aw sabba rasulillah, aw sabbi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi annabinsa to ya ridda, ya kafirci, kuma hukuncinsa kisa. Aw sabbi dinin islam, ko ya zagi addinin musulunci. Ka zagi addinin musulunci ko wani abu daga cikin addinin musulunci, idan ka izganci da shi shikenan ka kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Dan shi Allah subhanahu ta'ala yake ce qul abillah wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Wannan aya ta sauka ne akan wa'ansu daga cikin munafikai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zagin sahabbai ne suke ce sahabban nan babu wanda yake su cin abinci, kattan ciki gare su, ba wanda ke su kattan ciki saboda cin abinci ya musu yawa, sassayin dariya. To Allah subhanahu ta'ala sai ya saukar da wannan aya. Idan ka tambaye su ce, sai su ce mi inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wasa ne kawai, wasa ne muke, wargi ne muke tsakanin junanmu saboda mu yi dariya kawai, mu yi nishaɗi. Allah subhanahu ta'ala ya ce qul abillahi wa ayati, ka ce da su da Allah subhanahu ta'ala da ayoyinsa da annabinsa kuntum tastahzi'un. Kun ga sahabbai suke suka, sahabbai suke zagi, amma Allah subhanahu ta'ala ya nuna da shi ma ake, da addinin sa ake, da annabin sa ake. To don shi duk wanda ya zage sahaba ko sahabi guda ɗaya, da annabi yake, da Allah yake, kuma da addinin Allah yake, da musulunci yake, ba da sahabi yake ba. Yana so ɓata addini gaba ɗaya kwata-kwata. To don shi Allah subhanahu ta'ala sai ya shiga ma sahabbai shi kul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, da Allah da annabinsa da ayoyinsa kuntum tastahzi'un, kun kasance kuna izgilanci, kuna ce musu masu manyan ciki, kattin ciki. Sai shi la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kan ma ku gabatar da uzurrukan. Qad kafartum, haqiqan kun kafirci bayan imani.
Bayan kun yi imani, to yau kun kafirci, kun fita, kun bar musulunci gaba ɗaya, saboda zagin da suka ma sahabban, saboda sukan da suke a cikin sahabbai. Da shi Allah subhanahu ta'ala ya tuɓar da su daga musulunci, ya kafirtar da su. To da shi fa riddatu takun bil qawl, ridda tana iya kasance ta hanyar magana, ka furta wani zance ka kafirci. Da shi musulmi idan zai furta wani zance ya auna, ya san ka san maganar da zaka yi. Idan ta dace da musulunci ka faɗe ta, idan ba ta dace ba ka kame bakinka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ya faɗa alheri, bakin shi a ji shi da alheri kawai, aw liyasmut, ko kama bakinka. To tana yau ka faɗi zance wanda zai ke kamar kafirci. Da shi malaki ce faridda takunu bil qawl, ridda tana iya kasance ta hanyar zance, wa takunu bil fi'l, kuma tana iya kasance ta hanyar aiki. Ya kawo misalin su. Wa takunu bil i'tiqad, tana iya kasance ta hanyar i'tiqad, ko zuci ne, zuciya kawai, cikin zuciya ka tabbata cewa babu Allah subhanahu ta'ala, babu tashin kiyama cikin zuciya. Dan shi babu abin da yake ayyukan zuciya muhimmanci, sakin su kuma haɗari. Ayyukan zuciya dama idan sun gyaru shikenan. Dama ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza saluhat saluha sa'ir al-jasad. Idan ta inganta zuciya, idan ka inganta ta, ka inganta abin da yake cikin ta, ayyuka wanda suke cikin ta kamar ikhlas, akwai su ga sunan diya, to shikenan addinin ka ya saito. Amma idan zuciyarka babu komai a cikin ta na imani da Allah subhanahu ta'ala, to ayyukan ka ba za su zama karɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu ta'ala. Da shi ce wa takun bi i'tiqad, ridda yana kasance ta hanya ƙudurci na zuciya. Wa takunu bi shakki fi shay'in min umuri ad-din, ridda tana iya kasance da shakku, idan ka yi shakku a cikin wa'ansu abubuwa na imani a cikin addininka, kamar da zai shakku, kamar shakka fi wujubus sala, wanda zai shakku a cikin akan cewa sallah ba wajibi ne, yana shakku ne mai an ya sallah wajibi, kai ina ji ma ba wajibi ne. Shi wanda yake ba wajibi ne sallah ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah subhanahu wa ta'ala shine ya wajabtar da sallah, sai ka ce ba wajibi ba ne ba, ka kafirci. To wanda yake shakku ma a cikin wajibcin sallah, ni ina shakku a cikin cewa an ya sallan na wajibi, aw shakka fi wujubi zakka, ko ya shakku a cikin wajibcin yin zakka, shi ma ya kafirci. Ba ma yin zakan ba da kanta ba, a'a, ka yi shakku a cikin wajibcin cewa ba wajibi ba ne ba. Aw shakka fi tauhid, ko ka yi shakku a cikin tauhidi. Misali, wa zai kawo misali shakku a cikin tauhidi? A dunkule ya kawo shi ma da ana, wa zai kawo misali ɗaya shakku a cikin tauhidi? Akwai su diya. Na'am, ka yi shakku cewa Allah subhanahu ta'ala bai cancanta a kaɗe tashi da bauta. Akwai abubuwan bauta ko? Akwai abubuwan bauta.
Shakku Allah ne ke kawo ruwan sama.
Aha. Yawwa, duka wannan haka tauhid rububiyya kenan. Ka yi iman cewa Allah subhanahu ta'ala shi yake jujjuya al'amura, misali yake kawo ruwa, yake kawo, yake iska da wannan abu, sai kake shakku anya ba akwai wani ba shi yake kawo wannan abu, anya ba ɗabi'a ba shi take kawo wannan abu. To wannan ka kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Ko ka yi shakku cikin ranar tashin kiyama, shi ma cikin tauhidi. Anya kiyama za ta tashi, anya akwai tashi bayan mutuwa, kana shakku ne haka kiya yanzu kai ke ba kori ba ne kai, amma kana shakku. To duk wanda ya shakkun ma to ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Ba ma ya yi korin ba, balantana wanda ya kori gaba ɗaya ci babu tashin kiyama, wannan ya kafirce ma gaba ɗaya. Wanda zai shakku babu azaban kabari, ka gani matsala ce. Idan ka ce ba azaban kabari, ka bi ga ayoyi masu yawa, ka bi ga hadisai wanda suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma cewa akwai azaban kabari. Ne mana a cikin wani hadisi? A cikin wani hadisi? Yawa, addu'an sallah, ƙarshen sallah, ƙarshen tahiyya, ta'awwazu min arba'i, ku nemi tsari Allah subhanahu ta'ala daga abubuwa guda uku, min azabi jahannama wa min azabi al-qabr, daga azabin kabari. Annabi ya faɗi ma wannan abu, amma sai ka zo kana shakku a ciki. Ke baka akwai da suke koriya babu azabin kabari, suka ce sam sam. Akwai wasu manyan malamai sai su ce maka babu azabin kabari sam sam, amma ba Ahlus sunna ne, sun hita daga sunna, sun bar sunna. Akwai wani ana ce Mansur Kayyani, har yanzu yana Babban malami na Suriya, idan wajen ɓangaren i'jazul Qur'an, yana zantawa sosai akan i'jazul Qur'an, Qur'an cewa mu'jiza ne, yana da ilimi a wannan ɓangare. To shi bai imani da azaban kabari, eh, bai imani, yana ce babu azaban kabari. Sai ya kafa ma hujja da aya na ta cikin surat Yasin: man ba'asana min marqadina, qalu ya waylana man ba'asana min marqadina haza. Kafirai idan aka busa ƙaho tashin ran tashin kiyama suke cewa? Ya wailana za su ci, mun shiga uku, wa ya da mu da makwanciyar ta na makwanciya suka sa wajen makwanciya. To shi shubha da ta ya shige mai, idan suka ce makwanciya, idan akwai azaba a cikin wannan wajen, me yasa za su ce makwanciya ne? Wajen hutu kenan, shi ne makwanciya. Me yasa za su ce makwanciyan nan? Shi ne shubha ta shi kawai. Saboda wannan aya sai buge ayoyi da hadisai masu yawa, shubha kawai. Hadisan bai imani su, hadisai masu nawa ne, hadisai suna da yawa wasu suka tabbata cewa akwai azaban kabari. Ga aya ta Fir'aun: yaqdumu qawm yawm al-qiyamah fa awradahum an-nar. Ba ita ba nake so, aya wacce zo cikin dangane da Fir'aun: wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashad al-'azab an-nar yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, an-nar yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Rana ce za wuta ce za a gasa su da ita sahi da yamma, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu, amma ranar tashin kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To azaba na farko shi aka yi shi, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, a yaushe ne wannan? Cikin kabari ne ake ne. Amma shi yawma taqumu as-sa'atu, amma ranar tashin kiyama kuma, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, zan sanya dangin fir'auna azaba mai tsanani wanda yake azaban kabari, shine azabar jahannam. Kaga wannan aya ta tabbatar ma cewa akwai azaban kabari, ba wani musu. To duk wanda ya shakku, shakku ma ba ma kori ba, ya kafirci. Fa inna yukaffar ijmal, kafirtar da shi zai. Wa shakku huwa at-taraddud bayna amrayn. Malaki ce me shakku? Shine ka riga kokonto tsakanin al'amari biyu, anya akwai, anya babu, tana yau akwai, tana yau babu. Kokonto shine shakku. Sai ce wa anwa'u ridda kasiratun, nau'uka na ridda ko ayyuka da za su sa mutum ya ridda suna da yawa. Wa Shehu rahimahullah, shi malam zakara fi hadha risala ahammaha wa azamaha. Mawallafin littafi ya ambato guda 10 wadda su ne suka yi muhimmanci, su ne manya masu haɗari kuma wadda suka yi muhimmanci wajen sani. Ka san su yana da muhimmanci kuma haɗari gare su. Don shi ya shamka su 10 ne, ya tiƙita ma akan 10, amma sun yi 10. Wa illa fa nawaqit kasira, abubuwan da za su sa mutum ya warware ya fita daga musuluncinsa gaba ɗaya suna da yawa, ba 10 kaɗai ba ne. Wannan 10 manyan ne, manyan ne masu haɗari. Sai ya ce wasa tajiduna fi kutub al-fiqh fi babu hukm al-murtad. Idan ka koma babin fiqh, littafin fiqh, a babin hukm al-murtad zaka same su, duk malamai suna ambaton su. Sai yake ce wani Sheikh Abdullah bin Muhammad rahimahullah risalatan asmaha al-kalimat an-nafi'a fi al-mukaffirat al-waqi'a. Mala Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab yana da sunan shi Abdullah. To wannan malami yana da risala, yana da littafi wanda ya sunanta mishi ni al-kalimatu nafi'a, kalmomi ko zance masu amfani, zantotuka masu amfani, fil mukaffirat al-waqi'a, cikin abubuwan ayyukan da suke sa mutum ya kafirce na wannan zamani. Wa hiya matbu'a fi Durar Sanniya. Wannan littafi an ɗauka shi an sa shi a cikin wani littafi wanda ake cewa Durar Sanniya. Ba mu da yawan littafai a nan wa ghairiha, dan ba mu da yawan makaranta. Yanzu wannan littafi al-kalimatu nafi'a fil mukaffirat al-waqi'a wa san shi? Ba ma wannan littafi ma, in kace Sunan Abi Dawud ma wa san shi? Sunan Abi Dawud ko shi ma ba a san shi ba. Wanda ba a san shi ko? Eh, me ya ja mana wannan abun? Ba yawan makaranta, ba yawan makaranta, masu karatu babu su, kuma masu tunanin cewa su yi bibliotheque babu, dan sun gan cewa ba masu karatu su wanda suke iya yin bibliotheque ne kenan. Alhazawa misali, da ya kamata su muna bibliotheque babba a wannan gari, Misali, ba yau za a karanta ta ba, Alhaji Abubakar, bayan shekara 100 za ka samu malamai za su zo su karanta ta, kai kuma ka samu lada a cikin kabarinka. Ai gashi Nana ba kai kaɗai nake nufi wa gaba ɗaya. Eh, ai babban bibliotheque a nan gari nan da a gaba ake cin amfanin abu. Bogan Iblis ba, Iblis tunanin shi lokacin da ya sa mutanen Nuh suka bautata ma gumakan nan, me kawai wahayi ya ce musu ku yi gumakan waɗannan mutane salihai, bai kamata ba a manta su ba. Amma me yake so bayan wannan abu? Can gaba yake so, ba yanzu ba. Tarko ne ya musu. To kuma musulmi mu riƙa yin wannan tarko na Iblis don mu samu wa kanmu mi lada mai yawa a gaba. Ba yanzu a yi amfani da ita ba sosai, yanzu eh tana yawa a riƙa amfani da ita kaɗan kaɗan, amma a gaba in ilimi idan ya bunƙasa za a samu da za su ci amfani ta sosai a nan gari. To rashin bibliotheque ma zai kama rashin sanin littafai. To wannan malamin wanda ake cewa Abdullah bin Muhammad rahimahullah yana da risala, yana da littafi an al-kalimat nafi'a fi al-mukaffirat al-waqi'a. Sai ce wa hiya matbu'atun fi duwal sanniya wa ghayriha. Sai ce wal ana lamma fashal jahl, amma yanzu lokacin da jahilci ya bunƙasu, washtadda ghurbatu ad-din, addini ya zama kamar bako. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi min addin gharib wa say'ud kama kana ghariban, bada ad-din ghariban wa say'ud kama kana gharib. Addini ya fara yana baƙonsa ba a wancan zamani, zamanin su Abu Jahal, Abu Lahab san shi ba, zai dawo a zaman baƙuntan nashi kamar da ya fara. Idan ka faɗi wani abu sai ana ma jayayya, ba a san ma cewa addini ba, ba a san cewa addini ba, saboda mutane sun gurɓatar da mu gaskiya da ƙarya suka garwaya su, gaskiya suka haɗa da ƙarya, sai an tsammani cewa akan gaskiyan suke, amma ƙaryar ta yi yawa tare da su. Da ka ce abu kaza shirka ne ko kaza tsahi ne, ba yarda da ke, tunda an saba akan shi suka tashi. Ka ce laya shirka ce misali, ya za a yarda da ke? A ɓangaren wanda suke aikata suke layun ba su yarda da wannan abu. Ka ce zuwa wajen boka kafirci ne, ya za su yarda da wannan abu? Akan shi suka tashi, akan suka tashi. Dan shi ya ce lamma fashil jahal, da jahilci ya watsu, washtadda ghurbatu din, addini ya zama bako, ba a san shi ba. Zahara nasu min allazina tasammuna bil ilm, sai aka samu an su mutane wanda ake ce musu malamai. Malami na amma ba malami ba, liman na masallaciya, liman na masallaci, amma bai da ilimin komai. Kawai ya sa rawani, ya sa alkyabba ta Saudiya, shi ke ya zama limami. Wai shi dole sai an ce shi malami, kuma dole sai ya limanci ko bai iya ba. Yanzu na za ka sami irin waɗannan liman ma dubunne za ka sami liman ne, amma ba ilimi a cikinsa. Shi da jahilin duk ɗaya ne, jahilin da ke sallah bayansa duk ɗaya ne. Ka tambaye shi addu'a bayan sallah sai ya ce ba laifi ba ne, addu'a laifi ne. Fatawan jahili zai ma wani ba fatawan jahili ba ce. Addu'a bayan sallah, me hukunci addu'a bayan sallah? Sai ya ce ma addu'a zaka ce laifi wanda Allah subhanahu wataala yake ce a roƙe shi, ke kuma ka zo ka ce mana laifi ne. Ibada Allah yanda jahilinsa zai ba da fatawa, shi haka zai ba da fatawa, ko ba laifi ba ne. Ba ruwan shi da addini samsam, bai san addini, bai tunanin cewa a'a nan bayan sallah ne, shin annabi ya addu'a bayan sallah, ya ma sahabbai addu'a bayan sallah? Bai wannan tunanin sa. Ya ce ayi addu'a bayan sallah, bai wannan tunanin. Fatawa kawai ta jahili zai baka. To shine waɗannan lokacin suka yi yawa, suka yawaita, in ji malam yake. To irin waɗannan mutane suna da yawa, sun yawaita. Me suke cewa? Wa yaqulun la tukaffiru nas. To irin su ne suke cewa kakku kafirtar da mutane. Wa ke kafirtar da mutane? Suke cewa kakku kafirtar da mutane, yakfi ismul islam, tunda mutane sun ɗauka sunan musulunci ana cewa musu musulmi, to bai kamata ba ku kafirtar da su. Dama asali wa kafirtar da mutane yana da cikin aqida Ahlus sunna. Duk wani tafi na aqida na Ahlus sunna idan ka ɗauka shi, idan dai zai zantawa akan musulmi, farko abu ne zai ce wala nukaffiru ahada mimman yusalli alqiblata. Ba za mu kafirtar da kowa ba da duk wanda ya fuskanta fuskan shi zuwa ga qibla, ba mu kafirtar da shi. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Ba mu kafirtar da shi, musulmi ne. Amma wa ake kafirtar da shi? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala da annabi sun kafirtar da shi, wannan wajibi ne mu kafirtar da shi. Wannan shine bambancin mu da su.
Wanda Allah ya kafirtar da shi ya ce kafiri, to wajibi ne akan ka kema ka kafirtar da shi. Malamai suka ce idan ma baka kafirtar da shi ba, ka zama kafiri kai. Yahudawa bai hukuncin su? Kafirai ne. Me yasa? Allah ya kafirtar da su, ba mu ba ne. Mu ba mu kafirtar da Yahudu, amma dai Allah ya kafirtar da su, dan shi ne wajibi ne akan mu, mu ma mu kafirtar da su. Nasaru, Kirista kafirai ne. Me yasa? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kafirtar da su. Laqad kafara allazina qalu inna Allah thalithu thalatha. Ba su ne Kirista ba? Ai hakikan sun kafirci. Ga sun ga ayoyi da suka tabbata cewa Yahuda kafirai, to wajibi ka kafirtar da su. To haka nan musulmi idan ya aikata wacce kaba'ira, wani shirka misali, abin da zai sa ya tuɓe daga musulunci, malam zai bayyana mana ne. Yace yakfi ismu islam, wai ya isa kaf kafirtar da musulmi, kuma mun ba mu kafirtar da musulmi sam sam. Annahu yaqul ana muslim, mutum ya ce ana muslim, yace la ilaha illallah, ka kafirtar da shi. Yace walau fa'ala ma fa'al, wa'annan mutane za su ce maka duk abin da ya aikata, duk abin da ya aikata, ai bai kamata ka kafirtar da ɗan uwanka musulmi ba. To irin waɗannan mutane ba ma musulmin ba, wannan wanda ya aikata aikin kafirci su ce mai ɗan uwa ne. Har Kirista ma ɗan uwansu, har Kirista ma suna ce ɗan uwanmu, ɗan uwanmu ne. Zaman lafiya ba shi ne ke kawo cewa mu ce ma Kirista ɗan uwanmu. Za mu zama lafiya da ke kai Kirista, ba mu taɓa ka, ba mu zagin ka, ba za mu kashe ka ba, amma kafiri ne ke a wajen. Wannan shine hukunci, ba ɗan uwan ba ne ba. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa, kaɗai mu'mini su ne ƴan uwan juna. Amma ka ce Kirista ɗan uwanka ne, wa faɗi ma Allah ya ce ma ba ɗan uwanka ne Kirista. Amma zaman lafiya da shi kuma a zaman lafiya da shi, tunda ba musulmi ba dole gare su ne musulunci ba. Inda muna dole musulunci da mun jawo su a musulunci, mu ce su musulunta. Idan kuma ba su musulunta, su biya jizya, su zamana a nan Nijar misali, kuma su biya jizya. Wannan shi ne hukuncin su, su riƙa biyan jizya, a riƙa ba miskinai, ko a riƙa biyan ma'aikata na gwamnati da wannan jizya. Na'am, akwai abubuwa da yawa da za a yi da su. To irin waɗannan mutane sai su ce kakka kafirta da musulmi, walau zabaha li ghairillah, ko ma da ya yanka ga wani abu wanda ba Allah ba. Yanka ibada ce mai zaman kanta. Fasalli li rabbika wanhar, qul inna salati wa nusuki. Me nusuk? Yanka. Wa mati wa mati wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Dukansu Allah subhanahu wa ta'ala nake kaɗe ta a ciki. Har yankan ma yanda zaka yi sallama Allah subhanahu wa ta'ala, yankan ma haka, fasalli li rabbika, ba bambanci, wanhar kuma ka mai yanka. Mun yi bayanin yanka azabah a cikin wancan littafi na usul salas. Yanka akwai da shari'a ta shar'anta ma. Yanka akwai da zaka yi shi saboda ka ci nama, wannan ba ne Allah kan ma dan ka ci nama, ko Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halatta mai ka yanka ka ci nama. Shi wannan ai ba yanka na idi ba, na sallar layya ba ne ba, yanka ne kawai zaka yi ka ci nama, wannan ya halatta. Kuma yankan mu da nasu daban ne. Mu idan za mu yanka za mu ambaci ni suna Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da za mu yanka, amma su za su ambatan wani suna ko komai, ba su ambatan komai akan su. Shi aljanna da masa ya sharɗan ma, ya ma sharaɗi, idan za ka yanka baka ambaton sunan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda idan ka ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ba taɓa wannan jini, bai iya taɓa shi. Idan ka ce bismillah shi kenan, amma idan ka ambaci sunan shi ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin nan zai samu dama akan mi wannan abun yankan wanda ka yi mai. To sai suka ce walau za ka ali ghayr, ko da zai yanka, idan da musulmi musulmi ne, ko da zai ma aljanni yanka, ka kafirta da shi. Haka ne? Ka ga ba haka ba ne, saboda jahilcin su shi ya jawo su suka faɗi wannan maganganu. Raddi ne ke ma akan waɗannan mutane wanda jahilai ne, amma suka sami rigan malinta. Law sabba Allah wa rasula, ko da zai zagi Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa, ba a kafirta da shi, tunda shi la ilaha illallah. A'a, law fa'ala ma fa'ala, duk aikin da zai aikata na kafirci, ma dama annahu yaqul, matuƙar cewa yana faɗi ana muslimun, ni musulmi na, fala tukaffiruhu, suna cikak kafirta da shi, ba haka ba. Sai shi wa ala hadha yadkhul fi tasammi bil islam al batiniyya wal qaramita. Idan muka gina akan zancen su, to za mu iya sawo mutane diya a cikin musulunci, hal batiniyya, wasu nau'in na shi'a wanda ake yin batiniyya, suna da aqida ta su ta kafirci, da qaramita su ma haka, duk za su shiga ciki.
Wa yadkhul fihi al-quburiyun, hamma quburiyun masu bauta ma kabari za a sa su a cikin musulunci, a ce musulmi ne, kuma su ba musulmi ba ne ba. Wanda zai bauta ma kabari, ina shi ina musulunci? Ka je kana tsawafi akan kabari, tsawafi ibada ce akan Ka'aba kawai ake yin ta, amma kai ka je kana tsawafi akan kabari. Yawancin musulmi yanzu suna wannan abu. Idan ka je Maroko, ka je Sudan wadda yanzu ta rikici, ka ga abin da ake ma shehin nan, yanda ake bautata musu, yanda ake shirka. Dan shi Allah subhanahu wataala yanzu ya wargazar da ita saboda wannan abu. Su suka jawo ma kansu, sun bar Allah subhanahu wataala suna shirka da Allah subhanahu wataala. To dama duk musulmi da suka saki addinin su har ya kai suna shirka, ana gan tsagi, ana gan shirka, ba a hana, ba a zanta a kansa, to wannan Allah subhanahu wataala sai kawo cin musibar ta yi ƙarfin ku. To Sudan zaka samu irin wannan abun ya kazamci. Idan ka je Maroko haka, kabarai ana bautata musu. Wa yadkhulu fihi rawafid, malaka cewa hamma yan shi'a za su iya shiga cikin musulunci. Shi ma da a wajensa yan shi'a ba musulmi ba ne ba, haka na a wajen mu gaba ɗaya yan shi'a ba musulmi ba ne ba. Duk wanda zai ce ma yan shi'a musulmi ne, to shi ma matsala, yana da matsala, yana da matsala gaskiya. Duk wanda zai ce ma yan shi'a musulmi ne, yan shi'a ba su ba musulunci, dan baka san aqida su bai kyau. Ya kamata a riƙe bayani akan aqidar shi'a. Na'am, dan mutane su san haƙiƙanin shi'a kafin shi'a su mamaye mutane. Yanzu ma sun fara mamayen mutane, Nijar yanzu ma akwai su. Kaɗan kaɗan suke mamaye da mutane, suke jawo mutane a cikin shi'anci, sai sun yi bunƙasa, sun yawa, sai su bayyana, sai sun yi ƙarfi tukuna suke bayyana. Amma a yanzu a ɓoye suke, kamar babu su. Sai ka zama da ɗan shi'a baka san cewa ɗan shi'a ba ne. Suna da aqida wadda ake cewa taqiyya. Taqiyya, kun san taqiyya? Shine min su ɓoye ma abin da yake cikin zuciyarsu, ba su faɗi ma, ɓoye suke abin da yake cikin zuciyarsu. Dan shi ana zagin sahabbai, idan ka tambaye shi me hukuncin zagin sahabbai, sai ya ce kai, ba zagin sahabbai, bai kamata a zage sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi yana zagin su. Me yake so? Saboda ya jawo ka cikin shi'anci ne. Siyasa ce yake ma, saboda ka so ɗan shi'a, ke ma tana gobe ka shiga. Idan ka tsunduma a cikin shi'a shikenan sai a bayyana ma daga cikin aqidar tasu zagin sahabbai, ka fito da sahabbai kaza kaza. Ke lokacin an jawo ka, an ciwo kanka, a lokacin za a bayyana ma. To aqidar tasu taqiyya, suna ce ma inna man la taqiyya la dina liman la taqiyyata la. Duk wanda bai da wannan taqiyya, munaficcin nan, ka ɓoye abin da yake cikin zuciyarka, to bai da addini. Su taqiyya addini ne a wajen su, dan shi ba sa bayyana wa mutane aqidun su haka a hili. Ba wanda ya isa zai bayyana aqidar tashi kamar Ahlus sunna, babu a cikin mutane. Ka ɗauka ko waye, duk cikin ɗan ƙungiya misali firaq, ka ɗauka shi'a ne, ka ɗauka sufiya ne, ba wanda zai zo ya bayyana abin da yake cikin littafansa daga farko har zuwa ƙarshe in ba Ahlus sunna. In kuma akwai shi a kawo shi, babu, ba a samu wannan, saboda kafirci ne tsantsa a cikin littafansu, babu komai a cikin littafin in ba kafirci. Ba su iya karantar da su a masallaci.
Ba su karanta, ba su bara a karanta.
Shi ne wannan, idan sun san abin da akwai a ciki. To idan za a sawo kowa a sa cikin musulunci, to za a iya sa waɗannan mutane a cikin musulunci. Sai ce wa yadkhul fihi al-qadiyaniyya. Qadiyaniya kun san su waye? Suna masu bin Ghulam Ahmad, Mirza Ghulam Ahmad, wanda suka mai da shi ma annabi ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai annabi bayan annabi? La nabiyya ba'di ko? Amma su suke Ghulam Ahmad Qadiyani, suna ake cewa Ahmadiyya yawwa. To annabi ne bayan su. Su ma suna da wasu aqidun nasu. Sun fara bayyana a cikin Nijar, a cikin wajen jihar Konni ana samun su. Sai ce wa yadkhul fihi kullu man yadda'i al-islam. Musuluncin nan idan muka wasa muka bar ƙofa a buɗe, to kowa zai iya sawo kanshi ce shi musulmi ne, ya tallata kansa shi musulmi ne don ya rusar da musulunci ta wannan hanya. Kamar 'yan shi'a suna ce su musulmi ne, dole Iran suke sunanta mata jamhuriyar al-Iran al-islamiyya suke cewa, wai ƙasan Iran ta musulmi. Ba wace ƙasa wadda ake kiranta da wannan suna a duniya ba, ko Saudiya ba a ce mata haka, ko Saudiya kawai ake ce mata, amma su ƙasar su dole sai sun sa al-islamiyya. Wani kaga suna tallata kansu Su cewa musulmi ne, amma suna rusar da musulunci ta wannan hanya. Yaqulun, suke cewa la tukaffiru ahadan, kaku kafirtar da kowa, walau fa'ala ma fa'ala, duk abin da ya aikata, aw i'taqada ma i'taqada, ko ya kudirce duk abin da zai kudurta a cikin zuciyarsa, matuƙar ya ce la ilaha illallah, ba kafirtar da shi. Saboda me? La tufarriqu bainal muslimin, suna cika ku bambanci, ku ka bambanci da jayayya da hargitsi tsakanin musulmi. To wannan abu wai jayayya zai kawo tsakanin mu da su. Idan mun bayyana musu gaskiya, su gaskiya ce ba su. Idan ina kan ƙarya, ka bayyana mai ita wannan, in karɓa gaskiya. Me matsala? Ba matsala cikin wannan abu. Malaka ya subhanallah, tsarki ya tabbata akan Allah subhanahu wa ta'ala. Na'nu ya ce nahnu la nufarriqu bainal muslimin, ba mu bambanta tsakanin musulmi, musulmi duk ɗaya ne. Idan dai ka inganta musuluncin naka shikenan, shine ake so ka inganta musuluncin naka. Ba kana musulmi ba kana tsafi, kana musulmi kana bauta ma kabari, wannan ina musulunci yake? Sai mu ce maka bauta ma kabari bai inganta ba, kafirci. Dan me? Dan ka bari. Kenan tun nan an ja ma kunni tsahi kafirci, tun nan an ja ma kunni kakka mutu a kansa. Kai yanzu ana so a cece ka ne, amma kai kana jayayya da mutane. Ana so a cece ka daga wutan jahannama, dan idan ka mutu akan wannan abun, akan shirka kan mutu, baka da wacce makoma in ba wutan jahannama. To ana so a cece ka da wannan abun, amma duk da wannan jayayya suke, suna ganin cewa su ne akan gaskiya. Ka ku bambance tsakanin musulmi, kowa ya kama addininsa. Walakin haula laysu muslimin. Ma da yake cewa waɗannan wanda suke wannan aikin ba musulmi ba ne ba, li'anna lamma irtakabu nawaqid al-islam, yayin da suka aikata ɗaya daga cikin wannan ayyuka wanda yake warware musulunci, musuluncin mutum, kharaja min islam, sun hita sun bar musulunci gaba ɗaya. Fa kalimatu la tufarriqu bainal muslimin, kalmar taso da suke faɗi, zancen so da suke faɗi cewa kar ku bambance tsakanin musulmi, kar kawo saɓani tsakanin musulmi, ana so a yi tahiyya ɗaya, wannan ba tahiyya ɗaya ba ce ba. Kalimatun haqq, kalma ce mai daɗi ko cewa a kira musulmi duk su haɗa kai, a haɗa kai ko ana so a haɗa kai, amma akan me za a haɗa kai? Akan kitabullah wa sunnatu rasul. Shine wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan kuka jayayya a cikin wani abu, kuma da shi zuwa ga littafin Allah subhanahu ta'ala da sunna annabi, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala bai su saɓani, so ake a haɗa musulmi su haɗa kawunan su, amma dole sai mun bi gaskiya. Wanda yana kan ƙarya ba gaskiya bai bar ƙaryan da yake kanta, yanzu sai a yi tahiyya tare da shi. Tahiyya a lokacin za ta tayi, za ta saitu. Dan shi maliki ce wannan kalma wanda suke cewa kakku bambance tsakanin musulmi, kakku saɓani tsakanin da hargitsi da hayaniya, eh tabbas haka ba a son wannan abu. Musulmi ana so mu yi kansu ya haɗu. Shi ne ce kalmatul haqq wal murad biha batil, shi ne ake ce kalmatul haqq urida biha al batil. Kalma ce ta gaskiya, amma kai manufarka abun banza ne, manufar taka ka gina shi akan ƙarya ne. Idan kana so ka mu ka bambanci tsakanin musulmi, to mu zo mu bauta ma Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai mana. Yanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa qul ya ahli kitab ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Shine kawai ka ce musu ya ku Yahuda da Nasaru Kirista, ku zo ila kalimati sawa'un bainana wa bainakum, zuwa ga wace kalma da za ta haɗa mu da ku, tsakanin mu da ku, mu yi tayya akan ta. Ita ce ni alla na'budu illa Allah, kan bauta ta ma kowa sai Allah subhanahu ta'ala. Su ma haka su bar bauta ta ma kabari, su zo su ga mu tayya ba ta yi daidai ba, tayya mu za ta yi daidai. Amma matuƙar mutum ya keɓance yana bauta ta ma kabari misali, yana tsahi, to tayya mu da shi ba ta yi. Dole sai mun suka a cikin kabarin nashi wanda ke bauta musu, dole sai mun gaya mishi gaskiya cewa wannan kabarin ba su cancanta a bautata musu ba, wannan tsahin kafirci ne, mu kawo mishi aya da hadisai. Lokacin tayyan za ta yi daidai. To yace li anna sahabata lam irtadda man irtadda min al-arab ba'da wafatin nabi, saboda su sahabbai lam irtadda man irtadda min al-arab, lokacin da wanda suka ridda daga cikin larabawa ba'da wafatin nabi, bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ko qataluhum, suka yi su ya kansu suka yi, ba su ce a'a ka ai yaƙi, yaƙi fitina zai ka ba, yaƙin ba ne fitina ba, kafirci shine fitina. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl, fitina shirka kenan. Tsani da ridda da hita daga musulunci ya yi kisa ma tsanani, saboda kisa kin mai sauƙi, zaka ridda akan kafirci zaka mutu, To kisa ta ya yi sauƙi, a kashe ka a huta da kai, ka kawo ɓanna a cikin musulmi da kafircin da kike aikata, ya yi sauƙi. Dan shi yake ce la'anna sahaba, saboda su sahabbai lokacin da mutane suka ridda bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qataluhum, sun yaƙe su. Ma qalu, basu ce ba la tufarriqu bainal muslimin, kakku bambance tsakanin musulmi, kakku saɓani da hargitsi tsakanin musulmi. A Abubakar ya sa gaba kawai shikenan aka je aka yaƙe wa'annan mutane. Sai shi al'anu laysu musulmi, saboda lokacin suka ja da baya sun kasance ba musulmi ba ne ba. Ma damu ala ridda, sun kasance akan ridda. Sai ce wa hadha ashaddu min annaka tahkum li kafir bil islam. Wannan ridda ya yi tsanani akan cewa maka hukunta ma kafiri da musulunci. Kafiri a ce shi musulmi, to ka ce ma kafiri musulmi ya yi sauƙi da ka ce ma wannan wanda ya ridda ka ce shi musulmi. An gane zancen? Ya yi dama, saboda wannan ya karɓi musulunci kuma ya hita. Shi wancan dama asalin ma bai san musulunci ba. To ka ce mai musulmin ma ya yi dama da ka ce ma wannan mutumin wanda ya ridda musulmi. Duka su ba musulmi ba ne ba, amma wani ya yi sauƙi? Ka ce ma kafiri ma musulmi ya yi sauƙi da ka ce ma wannan musulmi wanda ya yi watsi da musulunci ka ce mishi musulmi, ya yi sauƙi in jima'a. Sai shi wa sayatikum anna min ridda man lam yukaffir kafir. Bayani zai zo akan cewa yana daga cikin ridda duk wanda bai kafirtar da kafiri ba, ya zama ya kafirci, ya ridda kenan. Duk wanda bai kafirtar da kafiri ba, kafiri ne ba Yahudi misali, ka ce ba kafiri ba ne ba. A tambaye ka hukuncin ka na malami misali, kana ba da fatawa, me hukuncin ba Yahudi? A ba Yahudi ba kafiri ba ne, saboda yana da addini shi ma, da addininsa, adiyan samawiyya ake ce musu, addinai na sama. Addini na ai musulunci ya za share shi, ya goge shi, babu shi. Eh tabbas da zamanin Musa, zamanin wance su yi aiki da shi, Taura da Injila ba. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da me za a yi aiki? Qur'ani da hadisi, musulunci kenan. Sai da mu yi imani kawai da Taura da Injila, mun yi imani su, amma abin da ai suke ciki ba a aiki da su. To dan shi duk wanda bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai imani da ni ba cikin Yahuda ko Kirista, in ya mutu sai ya kasance ran tashin kiyama dan wuta, in sha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda zai mutu akan Yahudanci da Kiristanci misali, ranar tashin kiyama zai tashi yana cikin wutan jahannam. Wannan Annabi shi da kansa yake. To idan baka kafirtar da su ka kafirci, aw shakka fi kufrihi, ko ma shakku ne kai a cikin kafircinsa. Anya Yahuda kafirai ne ko Kirista kafirai ne, kai shakku a matsayinka na musulmi, to ka kafirci. Sai shi fa hadhihi mas'alatu wa hiya man lam yukaffir al-kafir aw shakka fi kufrihi huwa kafir misluhu. Wannan mas'ala ce mai muhimmanci. Duk wanda bai kafirtar da kafiri ba ko ya shakku ma a cikin kafircinsa, fa huwa kafir misluhu, zai zama kafiri ne tabbar shi kamar shi. Sai to haula yaqulun la tukaffiru ahadan walau fa'ala ma fa'ala. Ko wa'annan jahilan wanda ya sunanta mana su malamai wanda suka mai kansu malamai amma jahilai ne, suke cika kafirtar da kowa ko da me ya aikata, duk abin da ya aikata, ko da kafirci ya aikata, ya rufta ma kabari, ya yi shirka, ya yi tsagi, ka kafirta da shi. Haka suke cewa. To ma dama annahu yaqul la ilaha illallah, matuƙar cewa yana ce la ilaha illallah, antum wajihul malahida, ina ruwanku da shi, ku ƙyale shi, ku je ku fuskanci wa'ancan kafirai na asalin. Watruku haula allazina yad'una al-islam, ku bar wa'annan wanda suka ce su musulmi ne, ba musulmi ne har yanzu, tunda suna shirka suna tsahi, ba musulmi ne. Naqul lahum, za mu ce da su, wala ad'u anna allazina hum alaihi islam, ban ma da'awan cewa abin da suke kan musulunci da ijmala ba musulunci ba ne ba. Amma haula fa yakhda'una an-nas, amma kusan cewa idan ba mu kafirta da su ba za su yaudari mutane. Wa yad'una an al-kufr huwa al-islam, za su ce ma mutane wannan kafirci da suke kansa musulunci ne. Duk wanda ke sallah bayan su misali ya gan suna bauta ta ma kabari, me zai ci? Addini zai ci, musulunci shi kawo. Duk wanda zai ga ana rubuta layu misali, ana rubutun sha, me zai ci? Addini ya kawo shi, annabi ya kawo shi, zai ci. Idan jahili sai ci annabi ya yi shi rubutun sha misali. Wanda suke hada da tsahi su garwa shi da tsahi, ba da sun tsabtace shi ba, kuma yawancin dama da tsahi ake hada shi, babu shi kaɗai. Ba aya wata ce ka ɗauka ƙur'ani ka rubuta, ko hadisi wanda ya ce ɗauka hadisi ka rubuta, ko ƙur'ani ka rubuta ka sha, babu. Ko aya nan tana maganin kaza, akwai an ce ma aya tana maganin kaza.
Tana maganin soyayya misali, in ka rubuta ta matarka za ta soka. Akwai wannan abun zancen? Ba wannan zancen, tsahi ne kawai. Irin wannan abu duk tsahi da tsahi ake yin su. Sai ta fa'ula ashaddu min malahida. To wa'annan mutane wanda suke wannan da'awan sun yi ma kafirai na asalin kafirci. Fa riddatu ashaddu min al-ilhad, ridda fita daga musulunci ya yi ma kafirci na asalin, wal iyaz billah. Sai ta fa yajib an na'rifa mawqifana min hadhihi al-umur wa numayyizuha wa nubayyinuha. Wajibi ne akan mu musan wannan abubuwan, mu san bambanci tsakanin ridda da musulunci, mu san cewa ridda ya yi kafirci ma, li'anna al'an fi ta'miya, saboda mu a nan ga fi ta'miya mun haɗa mun dunkula, a dunkule muke ta yi, a cikin duhu muke yin ta. Musulmi a cikin duhu yake ta, bai san inda zai kama ba. Fa hunaka nasu yu'allifuna wa yaktubun, akwai mutane da suke littafai, suna wa'azi misali, suna rubuce-rubuce, wa yuhadirun, suna yin wa'azi muhadara, wa yaqul la nukaffiru muslimin, kaf kafirta da musulmi. A'a, wani nau'i na musulmi bai kamata a kafirta da shi, wanda ya ruku da musuluncin nashi, wanda bai tsahi bai shirka, wannan shi ba a kafirta da shi. Zai kawo dai abubuwan da za su sa mutum ya kafirci guda 10 nan, duk idan ka san su kenan, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin su ya kafirce, ba musulmi ba ne ba shi. Sai shi wani qul nahnu nukaffir man kharaja an islam, mu za mu kafirtar da wanda ya fita da musulunci, wanda ya watsi da musulunci, wannan shine za a ce mishi kafiri. Amma muslim, amma musulmi wanda ke riko da addininsa, bai yin tsahi, bai yin shirka, bai abubuwan na wanda za mu karanta su a wannan littafin, to wannan musulmi ne ba za mu kafirtar da shi. Fala yajuz takfiruhu ko takfiruhu, bai halatta ba ma ka kafirtar da shi. Ina ga kamar lokaci yayi, haka ne?
Ai mun kai gaba ko?
Eh, mun kai. To kenan nan za mu tsaya, ƙarshen muqaddima kenan. Sati mai zuwa sai mu tashi akan mi an-naqid al-awwal, wanda shine shirk billah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.